Dr. Salihu Atiku yayin ziyarar godiya, wanda ya sami rakiyar masoya da abokan arziki haɗe da shugabanni da kuma mambobi na hukumar bada ilimi na bai ɗaya ta jihar Adamawa, domin nuna godiya bisa ga mukamin da aka baiwa abokinsu. Tawagar ta fara sauka ne a fadar hakimin Michika, Hamma Muƙaddas, saboda irin goyon bayan da masarautar take baiwa gwamnatin Ahmadu Umaru Fintiri.
Zan tsaya gaban mutane 1000 in yi lecture awa 2 ba tare da wani fargaba ba sam, saboda na daɗe shekara 30 da ina wannan abu. To amma ka ga irin wannan taron, taro ne wanda ban saba da shi ba. Taro ne wanda yake sosa zuciya. Taro ne wanda yake tuna mini da jatumata. Dama saboda in miƙa wa shi district head na Mazi wannan wasiƙa. Na karɓi wannan kuma na karɓi da hannu biyu. Shi ne wannan acceptance letter kenan. Thank you very much. Na gode.
A yayin jawabin godiya bisa ga ziyarar, hakiman Alhaji Abubakar Mamman da Hamma Muƙaddas sun nuna kyakkyawar fatansu ga Dr. Salihu Atiku, kuma za su ci gaba da ba da goyon baya domin ciyar da yankin gaba.
A madadin al'ummar Michika ga baki ɗaya muna godiya. Don haka yadda kuka zo, Allah Ubangiji ya mayar da ku lafiya. Na gode.
Mun karɓe ka da hannu biyu, kuma ana ba ɓata lokaci dai. Ina so ka ba ma ka hanzarta a yi tabin naka. In a yi tabin naka yawa, kai na Mezi ne, Waziri Mezi. Don haka kai Mezi ne. Da dutsen biyan can. Wannan dutsen, wancan dutsen shine Mezi ne.
To wai ko ya abokan aiki suka ji da wannan?
Ubangiji Allah ya taya shi riƙo, Allah ya sa ya ba da cikakken haɗin kai da goyon baya ma wannan masarautar ɗin.
Aiki ya haɗa mu, haɗuwa kuma Allah cikin ikonsa, ran da ya zama executive chairman na Adamawa State UBE Board, ran 8 ga watan 6, 2020, ni ma ranar na zama director finance nashi. Rana ɗaya Allah ya kawo mu. Sannan a yadda na duba yanayin shi da kuma halayensa, uba ne a wurina. So ba ma a dangantaka aiki kaɗai ba.
Hakanan, tawagar ta wuce zuwa gidan iyalan tsohon shugaban ƙaramar hukumar Michika, Vandi Favanza, domin miƙa gaisuwan ta'aziyya bisa ga mutuwar mahaifiyar shi a 'yan kwanakin nan.
Da farko, zan yi maka jajen rasuwan jatumarka. Allah ne ya ba mu wannan opportunity. Kawai da abin da muka nema haɗin kai da addu'a din. Mu bar bambance-bambance, wannan kaza, wannan kaza, ba zai kai mu ko ina ba. Ruwan sama ya yi ta dukan mu shekara da shekaru. Har yaushe ne za mu huta da wannan ruwan sama yana dukan mu? Ba za mu je mu maƙale san waya inuwa ko a ɗaki ba saboda mu huta da ruwan sama da ke mu? To in opportunity ya zo, dole mu grasping. In ba mu grasping ba, shekarun za su zo su sallabe, sai kuma muna tutan zero, wanda ba ma fatan haka.
Don Allah mu bar maganan bambanci. Yanzu ana gwamnati ne. Saboda haka idan muka bar bambanci, ina son tabbatar muku akan cewa Michika nan zai zo ya zama small London. An kare wannan ba lokacin jawabi ba, wannan ba lokacin siyasa ba, an zo ta'aziyya ne. Amma an taɓe ni ne inda yake min ciwo. Akan rashin bambanci na ji har ƙashida. Duk wayanda suka yi min ba'a, an zuba mun ruwa akan nace ba zan yi bambanci ba. An zuba mun kasa akan nace ba zan yi bambanci ba.
Abubakar Halidu, Voice of Arewa, VOA.